Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Waton tare da rakiyar tawagar ministan matasa da wasannin motsa jiki da al'adu ne gwamnan jihar Agadez Général de Brigade Ibra Bulama Isa ya ziyarci ɗaya bayan ɗaya filin wasan kokowar gargajiya da filin wasan ƙwallon ƙafa Sidi Mohammed, wanda aka yi kira da shi Urzuwan, da gidan matasa da wasannin al'adu mai suna Laya, da Camping Municipal na Agadas. Jihar Agadas dai rabanta da ta tsara wasannin gasar cin takobar ƙasa ta kokowar gargajiya tun shekara 2015, sai a wannan karon shekara 2023, inda za ta karɓi gasar kwamɓalar ƙasa karo na 44. Wannan ziyara ta ba da dama a mizanta matsayin da wuraren suke ciki na karɓar shagulgullan kwamɓalar ƙasa ta kokowar gargajiya. Magajin garin Agadas, Abdrama Turawa.
Mahimmancin da kokowa ke da ga ɗan Nijar, yadda take cikin ran 'yan Nijar, ya kamata tun yanzu a ɗauki matakai a diba yadda yake za a mata tsari, tun da bana tana ƙarƙashin tsarin Sauvegarde de la Patrie, kamar kishin ƙasa, abin da ya shafi 'yan ƙasa su yi kishin ƙasarsu. To wannan shi yasa mahimmancin wannan take da aka ma wannan kokowa ta bana. Gwamna ya ce da tawagar da ta zo daga Ministère de la Culture, ya kamata tun yanzu a ɗauki matakai duka a san wani tsari za a yi, saboda kokowa ita ce tsari na farko wanda 'yan Nijar suke alfahari da shi. Mun zo gidan kokowa da wurin stade, wurin balo, da Maison de la Culture, gidan wasanni, da nan wurin camping municipal inda muke na wurin duka an ga tsarin da adda kwai. Technician sun diba, akwai zaman da za su yi yau da la'asar su diba matsalolin da adda kwai kuma da yadda za a ciwo kansu.
Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru a yayin wannan ziyarar ya bayyana haka.
Muna kira ga al'umma wanda gaskiya masoyan kokowa ta gargajiya, wadda mu shugabannin al'umma na gargajiya mu ya kamata mu kama gaba domin wannan kokowa mu ci galabata kuma a samu nasararta. Sai in ce muna kira ga na murya ga duk wanda za su sa hannu domin wannan sabke baki da za mu yi mu samu nasarar shi, bakin mu su lafiya mu su koma lafiya.
Wannan gasar ta kwamɓalar ƙasa ta kokowar gargajiya ta takobar ƙasa karo na 44 da za a gudanar da ita da yarda Allah daga ranakun 22 zuwa 31 ga watan Disambar shekara 2023 nan, kalamin da aka ba wannan gasar shine Sauvegarde de la Patrie, ceton ƙasa. A game da wannan ziyara, an shiga gadan-gadan a cikin tsarin
Hoto.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola General na 'yan sanda Malam Mamman Isu, da ke tare da rakiyar magatakarda na biyu Malam Iliyasu Nomau, da shugaban da'irar Maradi Malam Murtala Fakashatu, da jama'an tsaro da 'yan kwana-kwana suka isa a wurin da aka samu ambaliyar ruwa da ke a unguwar Maza da Jika a nan Maraɗi. Hakikan wannan unguwa an samu gadaje da dama da katangin ne da masai da suka samu rizawa a daidai wannan lokaci. Amma abin tuni a nan shine ruwa ba su taɓa barin hanyar su ko shekara shekarar nawa ne, sai sun dawo inda suka saba bi. A lokacin da gwamnan jihar Maraɗi ya kammala wannan ziyara, ya tabbatar da cewa tare da jajantawa da cewa wannan unguwa dama an san da cewa haka an rina, saboda wuri ne wanda ya zama kwantar ruwa, kuma aka sake aka daddale aka saida ma al'umma wanda suke a cikin wahala a daidai wannan lokaci. A ƙarshen wannan ziyara, shugaban da'irar Maraɗi Malam Murtala Faka.